العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na mutunul aƙidati wa tauhid, muna nan a cikin littafi na 8, shine littafin da Sheikh Alhafiz Ismaili ya wallafa kan kitabu itiqadi ahli sunna. Muna cikin inda malai yake cewa a aƙida ta 51, shine darasi na 9 a cikin littafin. Wa yaquluna inna Allaha azza wa jalla ajalla li kulli hayyin makhluqin, ajjala li kulli hayyin makhluqin ajalan huwa balighuhu. Ahlus sunna suna cewa inna Allaha ajjala, Allah ya sanya lokaci, li kulli hayyin, ga dukkan rayayye, makhluqin halitta, ajalan, Allah ya sanya masa lokaci, huwa baliguhu, sai fa ya kai wannan lokacin, ko shi ya kashe kansa, ko kashe shi aka yi, ko wani irin yanayi ya shiga wanda aka ga ya mutu, to lokacin mutuwan ne yayi. Faiza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'a wala yastaqdimun. Allah ta'ala ce fa'iza ja'a ajaluhum, idan lokacin mutuwarsu yayi, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu ko da sa'a guda ba, wala yastaqdimuna, ko ba za a gabatar musu ba. Ma'ana ba ƙari ba ragi, no less no more, lokaci na yi sai a faɗa mutu kawai, shikenan. Dama a cikin ciki an rubuta mutum littattafai guda uku, wa umira bi katibi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'id. Umira bi katibi rizqihi, tun mutum yana ciki an yi umarni a rubuta arzikinsa. Arzikinsa na kuɗi ne, arzikinsa na karatu ne, arzikinsa na mulki ne, wata fasaha ce, wata dabara ce, wata hikima ce, wani azanci ne. Duk irin baiwar da Allah yau mutum ana kiranta arziki. To wannan arzikin a rubuta masa shi. Wa ajalihi, sannan an rubuta ko yana bin Allah ko yana saban Allah. Shi sa aka ga wani ya mutu yana aikin Allah, duk da aikin Allah yake, amma ba za a jira ya gama ba. Wani yana sallah zai mutu, wani yana sujjada, wani yana tsakar dawafi, wani yana sa'ayi, wani ma ranar Arfa dabbarsa ta taka masa wuya ya mutu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ai masa wanka, ka a rufe kansa, ka a sa masa turare, fa innahu yub'athu mulabbiya, za a tashe shi yana labbaik Allahumma labbaik. Wanda ajali ne ba za a ce sai ya ƙara haji ba. Ranar Arfa kuma yana filin Arfa kuma ya rasu. To haka nan kuma wani zai rasu yana tsakar zina, ana tsakar yin zinar, gabansa yana farjin karuwan, za su mutu. Wani yana shan giya ya kwankwada bai haɗiye ba, sai ya mutu cikin giyar. Sai aka su'ul khatima da husnul khatima ya dangana ga abin da mutum ya yi ta yi ne a rayuwarsa, da kuma abin da mutum ya saba yi. Abin da ka yarinta a kai, a kansa kake samartaka. Abin da kai samartaka a kansa, a kansa kake dattijantaka. Abin da kai dattijantaka a kai, a kansa kake tsufa. Abin da kai tsufa a kansa, a kansa kake mutuwa. To saboda haka Allah ya sanya wannan. Sannan shaqiyin aw sa'id, wuta zai shiga ko aljanna, wannan ma rubutacce ne. Shi yasa fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowa yana jin saukin abin da yake yi don shi aka halice shi. Me na Allah baya jin nauyin ayyukan Allah, kamar yadda na shaidan baya jin nauyin ayyukan shaidan.
Yanzu wani in aka zo aikin sabo hankalinsa tashi zai ta damuwa saboda bai saba ba. Wani kuma aka zo aikin Allah, Allah Allah yake a gama saboda bai saba ba. Sallah tana masa nauyi, azumi yana masa nauyi, karatun Qur'ani yana masa nauyi, zikiri yana masa nauyi, sadaka tana masa nauyi, bin iyaye, duk ayyukan da Allah ya sa a yi duk masu nauyi ne a kansa, yana jin ba daɗi. Amma an zo aikin shaiɗan, kaɗe-kaɗe, raye-raye, waƙe-waƙe, shaye-shaye, gantali da sauran ayyuka marasa kyau, sai ya kashe awanni yana yi. Wannan baya jin nauyi, lokacinsa dan wannan ne. Wani kuma aikin saɓon sai ya ji ba daɗi, ko ya yi sai duk hankalinsa ya tashi saboda bai saba ba, bai zame masa jiki ba, bai zame masa al'ada ba. To haka nan Allah ya raba wato mutane. Wa in mata aw qutila fa huwa inda intihai ajalihi al-musamma lahu. Sawa'un mutum mutuwa yayi haka kawai, natural mutuwa, aw qutila ko ku kashe shi aka yi ta kowace hanya, to fa huwa wannan abin ya faru ne ɗayan biyun nan inda intihai ajalihi, bisa karewa ajalinsa al-musamma lahu wanda aka ambata masa. Kama qala Allah azza wa jal, qul law kuntum fi buyutikum. Allah ya ce ka ce musu koda kun kasance a cikin gidajenku, labarazal lazina kutiba alaihim alqatl ila madajihim, da waɗanda aka rubuta musu kisa sai sun fito sun je gurin da za a kashe su. Kana cikin gidanka sai kawai a ce maka fita ka siyo sukari ko ka siyo gishiri, ashe a nan ajalin yake. Wani direba kuma ya shaƙo mota da gudu, shi kuma yana sauri, an ce masa matarsa za ta haihu emergency, kai kuma ka fito emergency kawai ka ɗan ɗanɗana ti sai ka ji ba sukari sosai, ka ce bari in tsallaka nan in siyo sukari, shi kuma ya shaƙo, to ajalin yana nan. Ka ji an ce yanzu nan ya fita, yanzu nan abu ya tashi, saboda an rubuta ajalin amma ba a cikin ɗaki ba ne, a waje ne. In Allah yana son ya ɗauki ranka a wata ƙasa ko a wani gari ko a wani guri, sai sa maka buƙatar zuwa gurin, nan take sai ka tashi ka tafi, sai kuma ajalinka ya faru a gurin. Bari in je in siyo, ina zuwa, gani nan a ɗan jira ni, ashe ajali aka tafi. Wani kuma yana gida sai ya ce bari in koma, ku ɗan jira ni in koma, ashe ciki ajalin yana ciki, koma nan sai ka je a tafi. Wani ya ce bari in sauka, yana sauka sai mutuwa. Wani bari in hau, yana hau sai mutuwa. Saboda haka wannan
Satin nan irin wannan anguwar wata bazawara ce fa katin waya ta sa suna waya da saurayi da bazawarin nata. Kawai sai ya ji ta yi wani irin A numfashi kawai yake na ita zube.
numfashi. La haula wala quwwata.
Yana ta waya, yana ta waya, ina shiru. Wala wannan shikenan aka zo aka tattare ta sai Yi makabarta.
Sai makabarta. Haka Allah ba za a auren ba. To wata magana gaya mata mai daɗi ko ta mutu ko mai tsanani kasa. An ce a rubba kalimatin qatalat qailuha aw maqulu lahu. Wata kalma sai ta kashe wanda ya faɗa ko kuma ta kashe wanda aka faɗawa, ko dan daɗinta ko dan muninta.
Shi wancan hadisin na maganar zumunci da mutum yana yi.
Yawwa.
Za a rubuta masa, za a yi su da da aka ce.
Yusalla fi rizqihi wa yusalla fi asri. Shine to ajalin kenan. Ajalin kenan.
Kiran ajalin.
Tawa zai sani. Tawa ai tunda ba rubuta ba ga maka na farkon ba balle ka san na biyu. Wannan bai da alaka da kai. Da baka san ajalin ba. Da an gaya maka cewa za ka mutu ne ranan 20 ga wata, sai aka mai maka da shi 30 ga wata, to kaga ka fahimci ƙarin. Amma yanzu da ƙarin ko an ƙara dai na ƙarin zai zo, wanda aka ƙara ɗin shi ma zai zo. Ko baka san na farkon ba balle ka san akwai ƙarin a ciki. In ma an ɗauke shi a fassara ana nufin ƙarin wato time. Wanda kuma suka fassara shi ba da ƙarin time ba, suka ce time ɗin ne za ka yi abin da ɗan shekarun wannan ɗin ba zai ba. Sai Allah ya buɗe maka wasu ayyuka na nafilfili, wasu ayyuka na alheri da za ka yi a ƙanƙanin lokacin da ko ka kai wannan lokacin abin da za ka iya kenan. Ma'ana an ƙara maka fursa ta yin aiki, an buɗe maka ayyukan zuci na godiyar Allah da haƙuri akan musifar Allah da bin umarnin Allah da hannuwa daga saɓon Allah da tuba daga laifuffuka. Waɗannan sai su zama wanda ya shekara 70 in In aka zo da fayil ɗinsa ranar alkiyama, kai da ka mutu 40 sai aga ka wuce shi. To shi nasa ƙarin ya zama mara amfani a gare shi kenan, tunda ya ce duba liman ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu. Ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu. Kai tsawon rai, kai aiki mai kyau, shi ake so. Amma kai aiki ka dinga ƙaruwa, kuma ƙaruwar ba ta da alheri. Menene ke cewa? Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Ya zama rayuwarka ziyadatan ne min kulli khair, mutuwarka kuma rahatan ne min kulli shar. Ya zama lokacin da mutum ya mutu, ya mutu ne a lokacin da wani sharri bai same shi ba. Shi yasa yake cewa idan ka ga musifa ta yawa, kakkai la tamanna yan ahadukul mauta li durrin nazar bi, fa in kana la budda fa'ilan falyaqul Allahumma ahyini idza kanat al hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al wafatu khairan li. Kada mutum ya ce kawai mutu saboda wata bala'i da ya zo, ya ce Allah ni ka na mutu, ko ya je rataye kansa, ko ya je kashe kansa, ko ya zauna yana gurin mutuwa. A'a, kai wannan addu'a: Allahumma ahyini idza kanat al hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al wafatu khairan li. Wa inna Allah ta'ala yarzuqu kulla hayyin makhluqin rizqal ghiza'i allazi fihi qiwamul hayati. Kuma hakika Allah ta'ala yana hazurta dukkan rayayye halittacce rizikin arzikin ci wanda shine rayuwarsa take dogaro da shi. Abinda zaka ci dama shine bi katibi rizqihi din. Wa huwa ma yadmanuhu Allahu liman abqahu min khalqi, shine abinda Allah ya lamuncewa wanda ya wanzar daga cikin halittarsa. Wa huwa allazi razaqahu min halalin aw min haramin, shine ya azurta shi ko daga halal ko daga haram. Iya dai arzikin kenan. Mutum ya haƙuri a halal zai samu, in kuma ya kasa haƙuri a haram dai ba ma zai wuce dai buƙatarsa ba. Dan shi tari fa ba shine buƙata ba, amfanin shine buƙatar. Yanzu wani yana da biliyan 1, amma rabansa a ciki 100,000 ne zai iya ci a ciki. Abinda Allah zai hore masa ya ci 100,000. Wannan biliyan 1 ba 100,000 ajiya ce, ba arziki ne a gurinsa ba, saboda bai amfana da shi ba, la ta hanyar ci, la ta hanyar sha, la ta hanyar sutura, la ta hanyar magani, la ta hanyar kyauta, la ta hanyar fidda zakka, la ta hanyar taimakawa addini ko al'umma. Sai dai ta ajiya, amma shi bukatarsa ba za ta wuce 100,000 ba. Ba zai ci ba, ba zai sha ba, gora ma sai dai ce ballo min. Ka gani? To wani ai ba arziki ba ne, tunda shi bai amfana da shi ba, ajiya yake ma 'ya'yansa kawai. Shi bai ci ba, su zo su facaka, kuma shi za a wa hisabin facakar da suka yi, tunda shi ya tara musu. To ka gani, wani kuma sai kaga Allah ya bashi miliyan 1, kuma arzikin nasa miliyan 1 ne. Wannan miliyan 1 a cikinta zai ci, a ciki zai sha, ya sutura, ya magani, ya sadaka, ya kyauta, ya alheri, har ma mutane su fi jin daɗin mai miliyan 1 nan fiye da mai biliyan 1 nan, saboda shi an yalwata masa a cikin miliyan 1 ya ji daɗinta. Wancan kuma an ƙuntata shi a cikin biliyan 1, bai amfana da 100,000 ba, bai amfanar ba kuma. To akwai arzikin riko, akwai arzikin kashewa. To saboda haka ba wani duk wani mai kuɗi ne zaka taya shi murna ba, ba dukkan mai ilimi ne zaka taya shi murna ba, ba dukkan mai mulki ne zaka taya shi murna ba. Innamal ilmu ma umila bi. Komai tarin hadda, tarin karatu, in ba aiki da shi ya zama wa balun ala sahibi. Duk tarin kuɗi idan ba amfani da shi ba wajen hanyar da Allah yake so ba, shi ma ya zama wa balun ala sahibi. Duk wata kujera ta mulki idan bata taimaka mutum ya yi adalci ba, ta zama musifa akan mai ita. Shi yasa wanda suka san Allah ba sa kallon abin da Allah ya baka, suna kallon abin da kake da abin da Allah ya baka ne. Mu ko yanzu shi yasa hasada ta yawa ai, saboda kallon abin da aka ba mutum ake yi, ba kallon abin da yake da abin ba. Wani idan ka kalli abin da yake da abin, ta nan za ka gane cewa ma azaba ake masa da abin, azaba ake masa da abin.
Kamar da ni ya zo ya tambayi ko Hassan al-Basri ne yake cewa ni ina ta saban Allah amma ba na ga yana kama ni. Yace to ya kama ka, wannan kalmar da ka faɗa ma ya kama ka ai. Shin baka ji nauyi kana ka tashi karatun Qur'ani ka ji nauyi ka kasa izu ɗaya ba? Baka ji nauyi ka kasa sallah raka'a biyu ba? Baka ji nauyi ka kasa istighfari 100 ba? Baka ji nauyi ka kasa zuwa makaranta ka ɗau ilimi ba? Baka ji nauyi lokacin da zaka fidda sadaka ba? Yace ina jin nauyi. Yace to ai shine kamun. Ya hana ka kai aikin da zai tsayar da kai ranar alkiyama. Jira kake sai an karya ma kafa ko an buge maka jini ya fito? Wannan ai azabar jiki kenan, hissiya kenan. Azaba ma'anawiya shine Allah ya raba ka da shi, baya buƙatar ka. Walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'id. Allah ya sa maka nauyin jiki. Ai munafikai suna sallah, suna zikiri, amma sai Allah ya ce sallar su tana da wata siga, zikirin su yana zikiri. Wa iza qamu ila salati qamu kusala. Idan kana jin nauyi a wajen sallah, ai an sa maka ɗabi'a munafikai. Wala yazkuruna Allah illa qalila. In baka ambaton Allah da yawa to ka fada. Munafiki na sallah, munafiki na ambaton Allah, amma sallarsa yana yin ta a cikin kasala, ambaton Allah kuma ɗan kaɗan yake yi. Amma da zuka ce ya wallazina mun zikrullah dhikran kathira, masu imani kuma suna ambaton Allah ne ambato. Wallazina hum fi salatihim da'imun, wallazina hum fi salatihim khashi'un, wallazina ala salatihim da'imuna. Kaga waɗannan sai ya be su da sallah, su kuma waɗancan ya kushe su da cewa suna sallar amma ba daɗin rai, suna ambaton Allah amma da kyar, ba sa jin su ta tasbihi ko su ta ambaton Allah ko su tuna Allah ko su ga girman Allah ko su kaunaci Allah ko su kwaɗayi rahamar Allah. Duk hanyoyin tuna Allah dama guda huɗu ne. Ko ka tuno girmansa, girman ya sa ka bi shi, ko ka tuno soyayyarsa, soyayyar ta sa ka bi shi, ko ka tuno rahamarsa, rahamar ta sa ka bi shi, ko ka tuno azabarsa, azabar ta tsoratar da kai wajen sabansa. Duk wannan ambaton Allah ne. Ba sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Tuna azabar Allah. Zakar Allah ta'ala khaliyan fa fadat aynahu. Da haka ya ce wannan shine abin nan. Wa kazalika rizqu zinati al-fadil amma ya haya bihi. Haka nan kuma arziki wato na kawa wanda yake ƙari daga abin da mutum yake rayuwa da shi, wato abin da ba ci ba ne ba sha ba ne, gidaje ne da abin hawa. To dama arzikin ai yana tafiya ne cikin abubuwa guda shida. Duk da Allah zai maka arziki a nan zai maka. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Wani shi an jarabce shi ne minan nisa'i, maganar mata. Ya wance ina wata sabuwar amarya, ina kaza, ina kullum maganar sa zauna a majalisa maganar mata ne. An yi aure, an yi saki, an dawo, an fita, an shiga, an fita. Zuhina hubbu shahawati minan nisa. Makawan mata, maganan mata, waye mata, hotunan mata, labaran mata, akhbarun nisa, daulatin nisa, hukumun nisa, shi kullum mace. Wal banin, wani kuma an jarabce shi da magana yaya. Kullum ‘ya'yanka nawa nawa ne suka je maka, kullum musifarsa akan ‘ya'ya ne. Sun je sun dawo sun tafi, suna London, suna Amurka, suna Turai, sun dawo an sai musu kaza, an ba su kaza. Kullum a fita da su da safe, a da da su da yamma, a kwanta da su, a tashi da su. Duk rayuwarsa gabaki ɗaya akan ‘ya'ya ne. Wani kuma alqanadiril muqantarati, ana can mina zahab wal fiddati, ana cana magana kuɗi, nawa suka sauka, nawa suka hau, dala ta hau, dala ta sauka, za a canza sabon kuɗi, ya za a yi da tsohon? Kai abin da baka da tsohon baka da sabon bai shafe ka? Gani hankalin ma kwance, baka da tsohon baka da sabon. So in ma sabon za a yi, in ma kaga in ma ga rataya za a me shafe ka kai? Dama baka da tsohon kuma sabon baka da shi. To da haka in ma an ce kullum za a fitar da ₦5 za a fitar, me naka a ciki, me shafe ka? A fitar ma kan ma a daina ma fitar da kuɗin, tunda ka san mai kuɗin Allah ne. Kai dai abin da yanka zai baka na ci da sha, sawa'un da kuɗi ko ba kuɗi, ka gani ko kaɗan za a fitar ko mai yawa za a fitar, ba za ka wuce abin nan da Allah ya baka ba. Hankalinka ba zai tashi kai ta surutu akan abin nan qanadiril muqantarati min az-zahab wal fiddati. Wani kuma rayuwarsa wal khailil musawwama, dokuna kiwatattu ko motoci, kullum brand new brand, W wace ce nawa ta fitar, Mercedes wanne ne sababbin brand, wanne ne new brand, wanne ne abin da aka fitar, wanne ne sport car, wanne ne sababbin motoci na kamfanin Three Rings, wanne ne na sabon kaza. Kullum magana kenan, labarin motoci da motocin alfarma. Ya san kowace mota an ta wuce, ya san kuɗinta da sabuwarta da takwambo ɗinta da tsohuwarta, ya san kuɗinta da sauransu. In doki ne kuma da a yi ta magana, dokin gidan wani ingarma ne, ƙosashe ne, lafiyayye ne, zai iya gudu ya kai kaza. Akhbar ɗin kenan da yake nema a duniya, ya ji labarin mota, yawa fanninsa kenan kawai. Alkhailu sawmatin. Wani kuma al'an'am, shi kuma makiwaci ne, kullum shanuwa kaza ce, sababbin shanu sun fito, wannan ta haihu ga mutanen Malam Zakariya. Haka ne, gani wannan yana da shanu 100, wannan yana da 200, wannan sun ragu, wannan sun karu, an haifi sabuwa, wata ta tsufa za a yanka wata, za a sayar da wata. Ha gani, su kuma an'am kenan, masu awaki, masu shanu, masu raƙuma. In ka koma cikin su gidan gona, in ka koma labarin kenan, kaji sun karu sun ragu, waye duka. Wal harth, wani kuma maganar noma ne a gabansa. An sayo sababbin tarakta, an ba da bashin noma, an buɗe sababbin gonaki, an fara kaza kaza, an fi ci a kaza. In an ka koma ɓangaren alkama ta fi ci, ko shinkafa, ko noman kaza, ko annan ɗin kaza, menene sabo soɓo ake siya waye, duk wal an'amu wal harth. Sai Allah ya tattara su gaba ɗaya shida ya ce zalika mata'ul hayatid. Duk wannan dama a ji daɗi a duniya ne. Wallahu indahu husnul sawab. Sai an koma ga Allah za a samu kyakkyawan sakamako. An yi amfani da su yadda Allah ya ce.
Wala ai kaga wanda aka yi magana wanda ya ce ya zaɓi shanu ne akan aljanna.
Eh, ƙwarai kuwa, aka ce masa da a baka shanu da a baka aljanna, ya ce to shi dai shanun gasu yana gani, amma aljanna kuma to shi shanun yake gani. Wa yu'minuna bi anna Allah ta'ala khalaqa shayatina tuwaswisu lil adamiyina. Sun yi imani Allah ya halicci shaidanu kuma suna sa waswasi ga dan Allah zai yi waswisu fi sudurin nas wa yakhda'unahum wa yaghurrunahum. Sannan suna yaudararsu, suna kuma yaudararsu, kuma suna ha'inta su. Shaidanu suna fitowa mutane ta hanyoyi daban. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawun fatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu. La'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Wa inna shayatina yatakhabbathu al-insan. Haka shaidan yana fagautar da mutum, ya ruɗa shi, ya bata masa rayuwa, ya sa shi cikin musifa. Ya kuma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamali. Duk wannan ya san ayman din da yake nufi ba wai yana fa ya zo ta dama kawai ba. Daman shaidan yana nufin zai zo maka ta addini. Idan kai malami ne sai ya zo ya ziga ka da cewa kai ai kafi kowa karatu. In wani fanni ne sai ya ce duk garin nan ba wanda ya fi ka sanin fannin tafsiri ko fannin Qur'ani ko fannin hadisi ko fannin nahawu ko fannin luga ko fannin kaza. Da haka duk wanda yake fannin nan sai ka rena shi. Da an faɗi wani kai rabu da shi, wannan ai bai kai mu ba. Na ko ya jarabce ka da san takaddu da makamai. Ni na kai kaza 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 a takadduna. Kaka nuna mana takaddunka, nuna mana aikinka. Takaddun da ba za a binne ka da su ba. Wani malami ya ce ba na son in san matsayin da ka kai a karatu, amma ina son in san matsayin da ka kai a halinka. Shi ne muhimmi. Tarin takaddunka an ka mutu ba dan naɗe su za a aje sun zama tarihi ba. Ba zai sa maka takardar ka ta digiri ko ta PhD ko ta professor ko ta waye ka tafi gaban Allah da ita. Ai ba ita turo ka ka nema ba. Man rabu ko ma dinuka ma na biyu ka kawai yake tambaya a gurinka a cikin kabari. In ba ka da su takardar ka ta tashi a banza. Wani sai a jarabce shi da wannan. Wani a jarabce shi da takama da ujubu. Wani a jarabce shi da riya'u. Wani a jarabce shi da kibir. In ka duba littafin guda biyu malamai sun rubuta littafi, Ibn Jauzi da Ibn Jauziya, Ibn Qayyim al-Jauziya da Ibn Jauzi. Wannan yayi Talbis Iblis, wannan kuma yayi a menene nasa?
Sai
A
sai da sai shi ɗan ne.
Min lahafati shaitan makai da shaitan ko Igasatul Lahfan, Igasatul Lahfan Min Masayid Shaitan. Waɗannan littafan guda biyu dole ɗalibin ilimi ya zama yana da su, ko da bai samu bai karanta full ɗin, bai karanta Muhazzab ɗin ko kuma Muktasar ɗin. Da littafan guda biyu za su nuna maka inda malaman hadisi suke faɗuwa, inda malaman Qur'ani suke faɗuwa. Wani ya iya kira'at, ya ƙware, duk wanda ya karatu sai ce bai iya ba, shi ko bai tashi ya aiki da abin da ya iya ba, haka za a halaka shi. Wani hadisi ya haddace hadisi kaza da isnadi kaza, har ya fara ƙarya, yana shigo da hadisan da ma bai san su ba, don ka a ce ya bai san kowanne ba. Shi kuma abin da zai halaka shi ke a fannin ya faɗi ƙurra, ya faɗi muhaddisun, ya faɗi malaman mazahib, kai ta faɗa a sa maka kishi da ƙin wani. Kai kada kake karatu, ina kace da lokacin da kake wani me ma kai zaka tsaya kana kin sai je shi ya sauka, kai ka gama sanin kanka, kai ka fidda kanka ma balle kai magana akan wani. An tambayi wani malami zaka ce akan wani, ya ce to ni ba ma san ni waye ba balle magana akan wani, ka bari in gama da kaina kafin zo magana akan wani. Ni ma ban san matsayina ba tukunna balle in nemo matsayin wani. Mutumin da bai fita daga ruwa ba ya fito ya yi ta ƙoƙarin yana fitar da wani. In kana da hankali. Wa ana fi duniya sihiran wa saharatan. A duniya akwai sihiri maza, akwai masu sihiri mata. Wa anna sihira, shi sihiri, wasti imaluhu da aiwatar da sihiri, kufrun min fa'ilihi, kafirci ne daga mai aikata shi. Mu'taqidan lahu, in ya kudirce shi a ransa nafi'an cewa yana cutarwa, darran yana amfanawa, yana cutarwa bi ghairi iznillah, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. So da ka yu'assir amma bi iznillah, yana kashewa sihiri, yana cutarwa, amma duka sai da izinin Allah. Amma ka ɗauka sihiri akan kansa yana da tasirin ya kashe mutum ko da Allah bai ga dama ba, ko yana da amfani ya jawo sihirin soyayya. Shi yasa yake cewa cikin nawaqidul Islam, wa minhu sihir wa sihir wa minhu as-sarf wal ataf. As-sarf sihirin rabawa, wal ataf sihirin haɗawa, a haɗa soyayya ko a raba ƙauna, sihirin haɗa ƙauna da sihirin raba ƙauna. To duk wanda ya faɗa cikin wannan yana ga cewa sihiri ne ya tasiri na aure ta, ko sihiri ne ya tasiri na kuɗi, ko sihiri ne ya tasiri na hau mulki. In Allah ya kaddara za ka hau mulkin ko baka yi sihirin ba sai ka hau, amma don ka tafi ba imani sai a jarabce ka cewa ba za ka iya kaiwa ba sai da sihiri. In ka ga kayi kuɗi dama can za ka yi kuɗin ko baka yi sihiri ba, amma aka jarabce ka don ka samu kuɗin ba imani sai kai sihiri don ka ɗauka sihiri ne ya kai ka matsayin samun kuɗin, sai zama ka rabu da imaninka wajen neman wannan. Wa yarawna mujanabatal bid'a wal atham, kuma Ahlus sunna suna ganin nisantar bid'a da laifuffuka, wal fakhari da alfahari, wat takabburi da girman kai, wal ujub da jiji da kai, wal khiyanatu da ha'inci, wal dagal da kazanta, lalacewar zuciya shine ad-dagalu, wal iktiyal da kisan mummuke, kisan gila gila, wasu aya da kuma yada barna ta hanyar jita-jita shine si'aya, masu yada jita-jita su raba kan mutane. To duk suna ga waɗannan laifuffuka ne munana, duk a nisance su. Wa yarawna kaffal aza, suna ga a riƙe kakka cutar da kowa. Shi yasa aka ce hali mai kyau shine bazalun nada wa kafful aza wa ihtimalul aza. Duk hali mai kyau ya haɗa cin abu ukun nan. Duk ayoyin da kake karanta Alƙur'ani duka masu kira ai hali mai kyau ko waɗanne iri ne, to an dunkule sa abu uku. Bazalun nada, so ake duk abin da kake da shi ka bayar, ilimi gare ka bayar, lokaci gare ka bayar, kuɗi gare ka bayar, ilimi ga iko gare ka bayar da shi ga wani, kai zama kai kaɗai kake amfani da abin da ka samu, shine bazalun nada. Kafful aza, kakka cuci kowa. Sannan wa ihtimalul azan, an cuce ka kai haƙuri. Tun ka duba duk ayoyin Ƙur'anin ne da yake malamai suna da hikima, bayan sun yi nazari akan umarce-umarcen Ƙur'ani da hane-hanensa suka ce to in dai makarimul akhlaq ne to ya shiga cikin abu ukun nan: bazalun nada, kafful aza, wa ihtimalul aza. To ya ce muna ga kafful aza, ka cutar da kowa, wa tarkal gibati, ka kuma ka shiga mai giba, kullum a zauna ba a da aikin tasbihi ko takabiri ko tahmidi sai gulma da yi da mutane. Wane yayi sama, wane yayi ƙasa, wane yayi samu, wane yayi fari, wane yayi baki, wane ya aure, wane yayi saki, wane ya tsiyace, wane arziki. Me naka a cikin waɗannan abubuwan da haka dama rayuwar take? Ai bakin, ai farin, a tsiyacen, ai arzikin da ko baka faɗa ba, haka rayuwar take gudana.
Ba a zauna a hali ɗaya. Dan na sama ya dawo ƙasa, me matsalarka? Dan na ƙasa ya sama, me matsalarka? Dama haka Allah ya kaddara, wasu su sama, wasu su ƙasa, wasu su haifu, wasu a haife su, wasu su rayu, wasu su mutu, wasu su arziki, wasu talauci, wasu su bakin ciki, wasu su farin ciki, wasu su kuka, wasu su dariya, wasu samu, wasu su rasa, wasu su aura, wasu su saki, wasu su lafiya, wasu su warke, wasu su mutu ana haihuwan wasu, wasu ana binne wasu, ana haihuwan wasu. Rayuwar kenan fa. Kai kuma ka mai da ita ishu, ka zauna kullum kana ta yi wane ya samu, to me matsalarka in ya samu, me naka a ciki? Ya rasa, me naka a ciki? Sai ya shagaltar da kai bibiyar laifuffukan wasu da gulman wasu, sai ka manta da kanka, sai ka mutu ka ji ana ka bi nafsika al-yawm, bi nafsika, bi nafsika, ba bi nafsi garika. Allah ba zai tambaye ka aikin da wani yake ba. Ta ka gaya masa, in ya ji shikenan, bai ji ba ka fita. Kai ba mai mulki ba ne balle ka kamo shi ka sa shi da ƙarfi. Gaya masa kawai, in alaika illa al-balagh. Allah ya ce wa alaina al-hisab. Illa liman azhara bid'atan, sai ga wanda yake bayyana bid'a wa hawan da san rai, ya da'u ilaihi ma, yana kira zuwa ga bid'a da san rai, fal qawlu fihi laysa bighibatin indahum. Ka faɗakar da mutane illar mutumin da yake halakar da mutane, ka fito ka faɗakar a kansa, suka ce wannan ba laifi. Amma mutum ba halakar da mutane ba, wata da mutane ke ba ruwanka da shi. In nasiha ce sai ka je kai masa kai da shi. Wa yarawna ta'allumal ilmi wa talabuhu min mazanihi, kuma suna ganin wajabcin neman ilimi da kuma neman sa a wajen inda ake zaton za a same shi, ma'ana ga masu shi kenan. Wal jidda fi ta'allumil qur'ani wa ulumihi, kuma a ba da ƙoƙari wajen koyon alqur'ani da ilmummukan qur'ani, wa tafsirihi da sanin tafsirin qur'ani, wa sama'i sunanin rasul sallallahu alaihi wasallama wa jam'iha wa tafaqquhi fiha. Kuma suna ga ka mai da hankali wajen sauraron sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tattaro sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallama da fahimtar sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallama, wa dalabi asari ashabihi, da kuma neman ayyukan sahabbai. Ka karanta tarihul khulafa, tarihul sahaba, asaru sahaba, abin nan da maganganunsu, dan suna da tasiri wajen fassara Qur'ani. Wal kaffa anil waqi'ati fihim, sannan ka kame gabarin afkawa cikin cin mutuncin sahabbai ko tabi'ai ko malamai. In kana son ka koyi tarbiyya game da mu'amalarka da nassosin da maganganu malamai suka sabawa, to ka karanta Raf'ul Malam an A'immatil A'lam na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce ɗauke zargi daga manyan malamai. Wasu ba su da harshe, ba su iya magana. In Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Abu Ahmad bin Hanbal ko sauran manyan malamai na salaf sun dan samu kuskuren wata kalma, sai ka ga yadda suke ta'amuli da lafazan, kai ka san waɗannan ba a gaban malamai suka yi karatu ba, a Google suka yi karatu. To mutum yana karatu a Google da TikTok, ai kaga ba zai zama ba shi da tarbiyyar da zai mu'amala da nassosi yadda zai mu'amala da malamai, malaman TikTok. Saboda haka sai mutum ya ta sakin baki da akan manyan malamai. Da aka ya ce wa kaffa an sahaba wal kaffa an waqi'ati fi, kada mutum ya dinga afkawa sahabbai da manyan malaman musulunci. Wa ta'awulul qabihi alaihim, da kuma mummunan fassara wato a kansu, abu su faɗi magana ka zo ka juya ta ka fassara ta ba daidai ba. Wa yakilunahum, kuma suna jingine su fi ma jara bainahum ala ta'wili ila Allah, suna jingina su zuwa ga Allah cikin abin da ya gudana tsakaninsu na saɓani. To abin da aka rawaito sahabbai sun yi faɗa a tsakaninsu a Jamal ko kuma a sauran gurare da suka faru, to waɗannan sai kai musu kyakkyawar fassara cewa ijtihadi suka yi, kowa ta ɓangaren sa yana ga shine akan gaskiya. Kuma wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kaga Allah ya gaya mana za a iya samun rashin fahimta tsakanin musulmi guda biyu, to ku na ukun da baku shiga kowane ɓangare ba ku yi sulhu tsakanin su. In kun fahimci ɗaya zalunci ɗaya, ku tashi ku yaƙi wanda ya zalunci har sai kun dawo da shi kan al'amarin Allah. In sun dawo ku hukunci tsakaninsu da adalci, Allah yana son masu adalci. Kaga Allah ya warware cewa ana iya samun rashin fahimta tsakanin musulmi da musulmi hatta kai ga an yi faɗa. To kai da baka shiga faɗan ba sai kai ƙoƙari ka kira ɓangare biyun ai musu sulhu. Kowa yana ga shi ne akan gaskiya, wani yana ga abin da aka yi masa ba a kyauta, wani yana ga ba a kyauta ba. Ko wani ne ya shiga ya ɓata tsakaninsu, wani magulmaci ne ya ɗau magana iri kaza kai ma wannan, ya ɗau magana iri kaza kai wannan. Da saboda yadda da mutane ba a bincike, da an ga mutum da gemu da ɗagaggen wando sai ya ce ga Ahlus sunna, sai ya zo ya haɗa fitina kuma a rasa shi, a neme shi. Wataƙila ma shaiɗan ne ya zo da wannan shigar, tunda sai a nemi fuskarsa a rasa, waye ne kai ya gaya ma magana, ina yake ne, sai ka ga babu shi.
Kai kuma ka yadda haka yaɗa, haka yaɗa. Yasa ɗaukar labarai yana cin abin da ya kawo fitintunu tsakanin mutane. A ji a ce an kashe Usman, ɓangaren Ali ne suka kashe, nan kuma a ce Ali da goyon bayansa aka yi, a ce wannan ya ƙi bai'a, sai a jawo hadisan bai'a, wani kuma a jawo hadisan kaza. Kowa yana da hujja a hannunsa, amma rikita abin aka yi, ko ba a bari an zauna an tattauna ba, ko a zauna a tattauna masu ziga su hana a sulhu. Mu da muke shiga cikin harkar sulhu muka san na jikin mutane suna taimakawa wajen hana yin sulhu. Wani zan aka yi sulhun shi ya bar gurin, ko sawa'un sulhun nan na siyasa ne ko na ƙungiyoyin addini ne. Kuma kowace ƙungiya sai da ta samu wannan matsalar, ko ɗari ko sun samu, ƙungiyoyin ahlus sunna sun samu, ƙungiyoyin siyasa sun samu, ƙungiyoyin 'yan kasuwa sun samu. Duk sanda saɓani yasa aka rabu biyu, to shikenan ba za ka iya kawo sauƙin daidaito tsakani. Shi za ka ga in Tijjaniya ce, wannan suna taro a can, wannan suna taro a can. In Ƙadiriya ce, wannan suna taro a can. In Izala ce, in Salafiya ce, in waye waye. Kafin ka ja wannan ɓangaren wannan ɓangaren, ka cushe su, ka haɗe su, ka manne su, ka lailaye su, ka cure su, ba ƙaramin aiki ba ne.
Har suna ƙungiya ɗaya.
Saboda wani in aka haɗan ya yi asarar damarsa, rabuwa ita ta fito da shi, da an haɗe ya san kujerar tafi ƙarfinsa, amma in ana rabe tasa ce, in an haɗe to a nan ɓangaren akwai wanda ya fi shi iko, shi ma a nan ɓangaren akwai wanda zai shafa tasa kujerar. To sai haka sai ya ga cewa kai ya bari a haɗe, saboda in an haɗe shi zai cutu, maslaharsa ce rashin haɗuwar. Yasa wata ran da wani ke cewa malam ka ƙi ka shiga kowace ƙungiya, na ce ai maslaha ta ce da maslaha ƙungiyar rashin shigar tawa. Duk ƙungiyar da na shiga yanzu rigima zan ƙara musu. Tunda na shiga, 'yan ƙungiyar za su fara tunanin to tunda malam ya shigo, wacce kujera ce za a bashi, wacce kuma wani yana kai, tunda ba za a banna haka kawai ba. Ka gani, sai an kirkiro min wata kujera ko kuma an sauke wani an bani. To wannan rigimar da dama ana yin ta a ciki akwai ta, zuwa na sai ya ƙara ta. Ka gane matsalar? Kowace ƙungiya kuka shiga, ko ɗariƙa ka shiga yanzu, to sai an yi tunanin to me za a baka a cikin ɗariƙar. In Izala ka shiga sai an tambaye ka me ya kamata a baka yanzu. To daga nan sai ka ga wani a ciki, wanda dama kowace ƙungiya akwai matsalar cikin gida. To daga nan kai kuma sai ka ƙara yawan rigimar maimakon ka rage ta. Sai wani kawai ya ji cewa shigo wannan taka yana barazana ga shi kuma wata damarsa. Ya sada ta shiga rigima ta shiga, ya ga shigar ka ba ta yi amfani ba, sai maimakon ta ƙara rage matsala sai ka ƙaro kai, ko kai a ƙaro maka naka aikin da kake sai a rushe shi, a ɗora ka akan wanda baka saba ba, wanda ka saba kuma watakila ba shi ake buƙata a wannan mawqif ɗin naka ba. Shikenan sai a ta tafiya mitin, a ta tafiya kaza, kai ko ba wannan mitin yawon mitin da wa'azi irin wannan ka saba ba, to sai ka ga ya zama matsala. Yasa nace musu rahama ce gare ni, rahama ne gare ku. Mu haɗu mu gaisa, in ana aiki a gaice ni in zo a yi, in an gama in tafiya ta. Ba ni da kowace kujera, ba ni da kowane mukami. Kaga ba na barazana ga mukamin kowa, ba na barazana ga kujerar kowa. Kaga ni kuma aiki na dama ba wanda yake barazana, ni kadai nake aiki na. Ko bai tsaya ba. Kaga ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Ma'alzumi aljama'ati, kuma ahlus suna ga alazamci jama'a a zauna a haɗe ne akan gaskiya, ba wai a haɗe akan ƙarya ba. Shi haɗewar da akwai abin da za a haɗe, in an ce a haɗu akan me, haɗuwa daban kuma akan me daban. Akwai abu biyu, haɗuwa akan me, dole za a haɗu sai akan wani abu. To abin da za a haɗu akan sa ya zama gaskiya ne, domin an haɗu akan abin da ba gaskiya ba sai an sake wargajewa. Gaskiya ce kaɗai za ku haɗu akan ta ku zama iri ɗaya. Yanzu da yake musulunci gaskiya ne, duk inda ka je ana sallah sai ga iri ɗaya ce. Kowane masallaci ku ka shiga sallah iri ɗaya ce. Idan liman yana kira ka ji Warshi ko Hafsu, amma ko kuma a ce ya yi sallah a farkon lokaci ko a tsakiya, amma ɗaya ne.
Sallah da masallacin ɗariƙa da na izala duk sallah iri ɗaya ake, ba wanda ya canza sallarsa. Sai dai wani ya ɗora hannu a ƙirji, wani ya sauke, ko wani ya warshi, wani ya Hafsu, ko wani ya sallah farkon lokaci ko a tsakiya ko a kusa da ƙarshe. Ma ba wanda ba yake sallah lokaci bai ba, ba kuma wanda yake barin sallah sai lokaci ya fita. Duk masallatan ɗariƙa da na izala duka gabaki ɗaya, da na salafiya da na waye da na waye da na waye, duka lokacin azahar azahar ce. Ko ina ka shiga azahar ake, la'asar, magariba, isha, asuba. Saboda ba ta ƙungiyar bace, ta annabi ce. Yasa ko an rabu ba za a iya raba a canza wa sallah kama ba. Azumi na Allah ne, saboda haka ko an rabu azumi yana nan a yadda yake. In ka ga saɓani sai dai na ganin wata, amma ba wanda ya ce shi saɓaninsa ya kai ya ɗauke Ramadana daga cikin watan Ramadana ya mai da shi Zulhijja, ko ya mai da shi Muharram, ko ya mai da shi Safar. Duk saɓanin da ake sai dai na ganin wata, amma da yake azumi na Allah ne, shi ba a zo da ba wanda ya ce kuma a sha ruwa lokaci bai ba, ba kuma wanda ya ce a fara azumi da daddare ko kuma a yi da rana. Azumin ɗaya ne, ko a ina kake yin sa guda ɗaya ne. Hajjin nan ɗaya ce, sai dai ka ga saɓanin mazhaba akan abin nan ɗin, abin nan da sauransu. Miƙatin ɗaya ne, ranar ɗaya ce, shigar ɗaya ce, gurin ɗaya ne. Ba wanda ya gano wani guri da za a je a yi hajji, saboda wannan gaskiya ne. Shi yasa dole kowace irin ɗariƙa kake, kowace irin ƙungiya kake, dole ka tafi ka je ka yi hajji a ranar, saboda na Allah ne wannan, kuma gaskiya ne. To sai ya haɗa mutane. In ka ga rarrabuwar, to kowa ya zo da nasa sarran ko da nasa ijtihadin, to anan ne ake rarrabuwa. Amma na Allah guda ɗaya ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ɗaya ce, sallah ɗaya ce, azumi ɗaya ne, hajji ɗaya ne, zakka. Sai dai kawai ko wanda zaka ba, wanda kake so ka ba da wanda baka so ka ba, amma dai zakka ita ce. Ƙur'anin ɗaya ne, sai dai bambancin ƙira'o'i da ruwayoyi. Ba wanda zaka shiga wani masallaci ka ga wani ƙur'ani daban, sai dai ko ka baga bugun Zaria ko bugun Misira ko Hafsu ko Warshu ko wata ƙira'a, amma ba ƙur'anin ne ya bambanta ba, ƙur'anin ɗaya ne. Sahihul Bukhari nan in a hannun ɗan izala yake shine dai Sahihul Bukhari, in a hannun ɗan ɗariƙa yake shine dai Sahihul Bukhari. Ba wanda ya ce nasa Sahihul Bukharin daban. In muwaɗɗa ce ɗaya ce, in risala ce ta masallacin duk ɗaya ce. Sai dai a wajen fassara kowa ya shigar da buƙatarsa ko ya shigar da ijtihadinsa ko, amma dai littafin ɗaya ne. To wannan shine, in ka fahimci wannan sai ka gane inda aka haɗu da inda aka yi saɓani, da inda za a ci gaba da tattaunawa, da inda ba ma a buƙata. Akwai gurin da an haɗu ba ma a tattauna saboda kowa ya yarda da wannan, musallam ne wannan, an yarda da shi. Amma akwai guraren da ake da tanazu'i, to shine ake ci gaba da tattaunawa har sai gaskiya ta bayyana ga kowa. Wata afufi fil ma'akal wal mashrab wal mulasi. Sannan abu ukun nan kayi a hankali, domin abin da ya fi saurin halaka mutane ci da sha da tufa. Wani dole sai ya ci kome ma, wani dole sai ya sha kome ma, wani sai ya ɗaura kome ma. Ka jira abin da Allah ya baka na ci, daɗinsa ko rashin daɗinsa ba shine muhimmi ba, ta wace hanya aka same shi. Da ka zogalan halal ya fi kaza haram. A gane, kesan halal ya fi katifa haram. Ka kwanta akan kesan nan kana jin akan halal ka kwanta, ya fi ka kwanta akan katifa gaban ka na faɗuwa akan hisabin da za a yi maka yadda ka samu ta. Walmalbas, ka sanya alawayyanka na halal ya fi ka sanya shaddaka ta haram. To da ka kyan tufa ko tsadarsa ko arharsa ba shine matsala ba. Ka sa mai tsada in kana da hali, ka sa mai arha in baka da hali. Kakka damu da tsadar wani wanda ya sa ko har a'a, ta hanyar da mutum ya samo shine hisabin. Da ka ya ce a samu ta'affufi, kamewa akan wannan. Wasa'i fi amal khair, sannan tashi ka nemi aikin alheri. Ba zai yiwu Allah yana son ka kuma ya baka a zaune ba. In Allah yana son ka, ji Sheikhul Islam, sai ya aiwatar da kai cikin abin da yake so. Yadda zaka gane Allah yana son ka, sai ka dinga yin abin da shi yake so. Dan ba zai yiwu kuma yana son ka kuma kana yin abin da baya so ba. Yuhibbul muhsinin, yuhibbut tawabin, yuhibbul mutatahhirin, yuhibbus sabirin, yuhibbul muttaqin. Duk waɗannan guda takwas da ya ce yana son su Alqur'ani, ai dai aiki ne ba suna ba ne. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin, kaga uku, yuhibbus sabirin.
Wa aqsitu inna la yuhibbul muqsitin, yuhibbul mutawakkilin, yuhibbul muttaqin, yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus. Waɗannan su ne dangogi takwas da Allah ya ce yana son su. To duk aiki ne, ba suna ba ne, ba ca ina son wane da wance ba, a'a, ina son aiki kaza. Sai ka shi ƙoƙari abubuwan da aka lissafa guda takwas ka shiga ciki. Yuhibbul muhsinina, kai ihsani. Yuhibbus sabirina, kai haƙuri. Yuhibbul mutawakkilina, ka dogara ga Allah. Yuhibbul muqsitina, kai adalci. Yuhibbul ladzina yuqatilu fi sabili saffan, ka shiga sau ai aikin Allah da kai. Yuhibbul tawabina, ka zama mai tuba. Yuhibbul mutadahirin, kai tsarki, tsarkin aqida da tsarkin ibada da tsarkin aiki. Shikenan. Saboda haka shine Sheikhul Islam ya dunkule ayoyin gaba ɗaya ce iza ahabbaka Allah ista'amalaka fi ma yuhibbu. Dan Allah yana son ka sai ya aiwatar da kai cikin abin da yake so, sai ka dinga abin da yake so. To alama Allah yana son ka, ka dinga yin abin da shi kuma yake so. Wal amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wal irad anil jahilin. Daga cikin abin da Ahlus sunna suke umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Al'amru bil ma'ruf, al ma'ruf shar'an wa aqlan wa adatan. Shi amr bil ma'ruf yana da sharuɗa guda uku wanda in mutum bai san su ba zai iya zuwa kuma maimakon ya gyara sai ya barna. Na farko, an ta'arifal munkar wa ta'arifal ma'ruf. Abinda za ka ce a yi din ka san shi, abinda za ka ce a barin ka san shi. Idan baka san abin da za ka yi umarni da shi ba, baka san abin da za ka yi hani ba, sai ka je ka dinga umarni da abin da aka hana, kuma ka dinga hana abin da aka yi umarni da shi saboda jahilcinka. Kuma sai ka kalli ma'aruf munkar, munkar ma'aruf, sai ka je ka juya mummuna kana masa kallon kyakkyawa, kyakkyawa kuma kana masa kallon mummuna. Haka waye gari kana hana sunna ma, kana yaƙi da sunna, ka yi ɗamara kana yaƙi da sunna, a wurinka ka ga jihadi kake. Kaga wannan shine rashin sanin wannan. Sannan Asabar wallin, sai ka yi haƙuri, sai kuma ka zama mai taushi. Bima rahmatin min Allah linta lahum. Sannan Asabar, wasbir wasbir wasbir. Ibnu Qayyim ya ce sai da Allah ya ba annabi haƙuri sau 19 da siga ifrat, sau 19 ne ka riga alqur'ani. Wasbir wa ma sabaruka illa billah, wasbir ala ma yaqul, wasbir sabaran jamila, wasbir lihukmi rabbika, wasbir fa innaka bi a'yunina. Duk su ne zaka suna nan guda 19. Ce saboda aikin sai da haƙuri, mansa, injinsa, sabis ɗinsa haƙuri. In baka yi haƙuri ba, wani zai gaya maka abin da shi bai isa ya gaya maka haka ba inda ba dan aikin Allah ake ba. Amma ya samu dama saboda ka kira shi zuwa ga Allah, sai ya zage ka, ci mutuncinka, ya maka ƙarya, ya ma sharri, kuma kaka ji komai a ranka, ka ci gaba da aikinka. Ba abin da yake wa maƙiyi zafi irin ka nuna baka san ma yana yi ba. To haka masoyi ma yake jin zafi in ka nuna ba san yana yi ba. Wa arid ɗin nan da Allah ya ce, ai ciwo gare shi ga munafikai. Wa arid anil mushrikin, wa arid anil jahilina, wa arid anhum. Kau da kai, ka nuna ma kai baka san ana yi ba. To sai ka kashe makiyinka, yana can yana ta azabtar da kansa da kinka, kai kuma nan kana ta harkokinka. Ya sa kansa a kurkukun kiyayyarka, yana ta azabtar da kansa, yana ta gumi, yana ta burin ƙasa, har ciwon zuciya ya kama shi. Kai kana jin kana harkokin ka baka ma san ana yi ba. Amma da ka juya ya gama da kai, ya san za ka yi ta juyawa. To da makiya sun kai 40, kaga sai su juya ka ka kalli haka, kana wa wannan, kana ma wannan, wannan yana maka haushi kana bari, wannan yana maka haushi kana bari, an gane ka.
Sai ka bar aikinka.
To ai da ba aikin suke so ka bari. Amma kawai da kai ka ci gaba da harkar ka, mutumin banza ne, kai shiru. Kai ka san Allah ya san kai kwaye, kai kuma ka san shi waye. Wannan alaƙa ta yi maka muhimmanci. Allah ya ce maka kai ba na kirki ba ne, shine dake da zafi. Amma dan adam ko ma me ya faɗa, kai dai abin Allah kake son yadda da kai, Allah kake son ya ba da shaida a kanka.
Mana haka masoyin ma shi ma ke takaicin.
Eh, to shi ma zai ce wani ina ta abin nan ɗinsa ba ma ya damuwa da ni, shi ma ciwo yake ji ai masoyi. Hatta yu'allimuhum, har sai sun sanar da su, wa yubayyinu lahum alhaqqa, su bayyana musu gaskiya. Thumma al-inkaru wal uqubatu min ba'd al-bayan. Sannan yi wa mutum inkari da kuma saukan masa da sakamakon uquba sai bayan mutum ya san abu. Amma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Allah ba zai maka azaba ba sai ya yanke maka hanzari. Shi yasa Allah ya ce yan wuta ma fa atarafu bi zambihim, shine sun amsa laifinsu.
Shi amsa laifi akwai lokacin da yake da amfani a nan duniya, amma amsa laifi a cikin wuta, to ai ba a lokacin ka amsa laifinka a wuta. Yasa Allah ce fasu kwalli ashabu sai ba fitar da su za a yi ba, kasancewa sai da suka shiga wuta suka ji jikinsu, an ce musu akwai wuta ba su yadda ba, akwai aljanna ba su yadda ba, akwai mutuwa, akwai siradi, akwai sikeli. Duniya ta shagaltar da su suka manta da wannan. Sai da suka zo suka gani kuma sai suka ce sun yadda. Allah ya ce to me amfanin yadda? Da can da Allah ya faɗa baka yadda ba, sai ka gani saboda kai kafiri ne, sai komai sai ka gani. An ce musu Allah ya aiko, suka ce ina Allah? Jibril suka ce ina Jibril? An ce akwai wuta, sun ce ina wutar? Ana azaba a kabari mu mu gani ba, mun ga mutum ya zama toka, ya za mu ce an masa azaba? Kun ce yana na ana masa azaba, to ba ma gawar. Shi hukuncin duniya yake ma hukuncin lahira. Sai ka ce to shikenan mun je ka gani, mu mun yadda ana yi. Wa iqamatul uzri bainahum wa bainahum, da kuma tsayar da uzuri, uzran aw nuzra. Allah ya ce uzran dan yanke hanzari, aw nuzran ko dan gargaɗi. Ana gaya mutum gaskiya ne dan ya ɗauka ko dan kai da ka faɗa ka fita. Kada ya ce ba a gaya masa ba, to an gaya masa, ɗauka kuma ya rage nasa. Mala ya ce wa haza aslu dini wal mazhab, wannan shine asalin addini kuma shine mazhabin Ahlus sunna. Wa i'tiqadu a'immati ahlil hadis, malaman hadisi akan haka suke, allazina lam yashurhum bid'atu, wanda bid'a bata muzanta su ba, walam talbisuhum fitnatun, fitina bata cakuɗe su ba, walam yakhifu, bas kuma yi gaggawa ba, ila makaruhin fi dinin, zuwa ga abin da yake da muni a cikin addini. Fatamassaku, ku yi riko, mu'tasimina bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, shine Qur'ani da musulunci. Wala tafarraqu anhu, kakku rabu da shi. Wa alamu, ku sani, anna Allah aujaba mahabbatahu wa maghfiratahu limuttabi'i rasulihi sallallahu alaihi wasallam fi kitabi. Ku sani Allah ta'ala ya wajabta soyayyarsa da gafararsa ga masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sanai ya ce yuhibbukum Allah fi kitabi. Wa ja'alahum al-firqatan najiya, kuma su ne ɓangare ne mai tsira, wal jama'atal muttaba'a, kuma ita ce jama'a barbi. Faqala azza wa jalla liman idda'a annahu yuhibbu Allah, Allah ya yanke hanzari ga mai cewa yana son Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Qul, ka faɗa, fi'il amri, in harfu shart, kuntum kana wasmuha, tuhibbuna Allah jumla fi mahalli nasbin khabaru kana, wal jumla fi mahalli jazmin fi'il shart, jawabuhu fattabi'uni, shine jawabu shart wa jaza'uhu. Shi kuma jawabu talab yuhibbukum Allah, abin da aka nema an kun yi to ga sakamakon sana. Shi kuma wal jumla min kana wasmuha wa khabaruha, shi kuma fi mahalli nasbin maf'ulil qawli ko maqulil qawli ko maf'ulil qawli, ana fassara shi haka. Wa yaghfir lakum, shi ma jawabu shart, jawabu talab ne, yuhibbukum wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Nafa'ana Allahu wa iyyakum bil ilmi, Allah ya amfana da mu da ku da ilimi. Wa asamana bit taqwa min az-zaygi wad dalalati bi mannihi wa rahmati, Allah ya tsare mu bit taqwa da jin tsoron Allah. Wa may taqila ja'alahu makharaja min az-zaygi, daga karkata, rabbana la tuzigh qulubana, wad dalalati da bata, bi mannihi da baiwar Allah da yake wa bayinsa ya tsare su. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin wa rahmati, fa bima rahmatin min Allah ha gani, walaula fadlu alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, walaula fadlu alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ma zaka minkum min ahadin abada. Yasa ji alkan fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Ka dinga yawaita wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Da ya ce fa laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Rahmatullahi wa fadli, qul bi menene wa bi rahmatihi falizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Ala min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Wannan shine ƙarshen karatun littafi na 8 wanda Alhafiz Ismaili ya wallafa a cikin aƙida ta Ahlus Sunna, Cikin jerin waɗannan tafai guda 52. Muna fata Allah ya amfana da mu da abin da muka je, ba mu ikon aiki da shi.